Shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump ya yi barazanar ɗaukan matakin soji a kan Najeriya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukan matakin soji a kan Najeriya bayan zargin gwamnatin ƙasar da sa ido ana yi wa mabiya addinin Kiristoci kisan gilla. Cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na dandalin Truth Social, Trump ya yi barazanar dakatar da duk wani tallafi ga Najeriya. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zargin na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. To amma babban abin tambayan a nan shine, shin ko Amurka tana da hurumin shiga Najeriya domin yin yaƙi da ta'addanci? Tun a farko dai kun ji shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukan matakin soji a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da ƙyalewa ana kashe Kiristoci. A wani saƙo da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce Washington na iya shiga Najeriya da ƙarfin soji don kakkaɓe wani abu da ya kira 'yan ta'adda masu kishin Islama da ke aikata ta'asa. Ya kuma yi barazanar dakatar da duk wani tallafin Amurka ga Najeriya. Tuni gwamnatin ƙasar ta yi watsi da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci babu gaira ba dalili a yankin arewacin Najeriya, inda galibi musulmai ne suka fi yawa. A bayanin da Mr. Trump ya wallafa a kafar sada zumuntarsa ta Truth Social a ranar Asabar, ya ce ya ba ma'aikatan tsaron Amurka umarni ta fara shiri domin ɗaukan matakin gaggawa a kan Najeriya. Matuƙar gwamnatin Najeriya za ta ci gaba da zira ido ana kashe Kiristoci babu gaira ba dalili, in ji shi. Shugaban na Amurka da ke da'awan samun lamban yabo ta zaman lafiya a duniya, ya kuma yi mummunan kalamai ga Najeriya, inda ya ce Amurka za ta shiga cikin ƙasar da a yanzu ta wulaƙanta a duniya, wato Najeriya kenan. Tun a ranar Juma'an da ta gabata ne Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya kuma masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama ne ke aikata kisan, ba tare da ya bada wata hujja ba. Wasu 'yan siyasan Amurka ne suka fara hura wutan zargin, inda a watan Maris ɗan majalisar Amurka Chris Smith ya yi kira akan a saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu. To daga nan ne fa wutar ta ci gaba da ruruwa. Haka ma a watan Oktoba, Sanata Ted Cruz da wani ɗan majalisar wakilai dukansu suka zargi gwamnatin Najeriya da yin ko oho a kisan da ake yi wa Kiristoci. Wannan matakin ne ya ƙara wa masu da'awan ana kashe Kiristoci ƙwarin gwiwa a Najeriya, tare da ƙara ingiza ƙasar Amurka akan cewa lallai sai ta ɗauki matakin soji akan Najeriya. A shekarun baya dai ƙasar ta Najeriya ta yi fama da rikicin ƙabilanci da na addini, inda a yanzu ma hakan yake ci gaba da tasiri a wannan zamanin na tsari na siyasa a ƙasar. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashen hankula da dama, waɗanda masana suka ce ana kashe Kiristoci ne da Musulmai ba tare da bambancewa ba. A halin yanzu dai babu wani sabon martani da ya fito daga bakin gwamnatin Najeriya bayan barazanar ɗaukar mataki da shugaban ƙasar Amurka ya yi a kan ƙasar. Amma tun da farko kun ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Asabar ya ce ikirarin baya nuna gaskiyar lamarin a Najeriya. 'Yancin gudanar da addini ya kasance ginshiƙin da aka san mu da shi kuma zai ci gaba da kasancewa insha Allahu, in ji shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tun da farko ma'aikatan harkokin wajen Najeriya ta musanta ikirarin na Trump da kuma zargin cewa ana kisan Kiristoci a Najeriya a wani sanarwa da ta wallafa a ranar Asabar. 'Yan Najeriya suna gudanar da addininsu yadda ya kamata kuma suna gudanar da shi ba tare da wata tsangwama ba, a cewar sanarwar. Sanarwar ta ƙara da cewa a ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnatinsa tana ƙoƙari wajen yaƙi da ta'addanci tare kuma da ƙarfafa gwiwa da kare rayukan al'umma ba tare da nuna bambanci ba. In ji sanarwar, gwamnatin ta ce Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa da Amurka da sauran ƙasashen duniya domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Najeriya dai ƙasa ce mai yawan musulmai a yankin arewaci da kuma ɗumbin Kirista a yankin kudanci. Najeriya ta daɗe tana fama da matsaloli, musamman rikicin Boko Haram da ya kashe dubban mutane tare da raba sama da mutum miliyan 2 da muhallansu a yankin arewa maso gabashi. Najeriya kuma tana fama da matsalan 'yan fashin daji da ke satan mutane domin amsan kuɗin fansa a yankin arewa maso yammaci. Akwai kuma rikicin makiyaya da manoma a yankin arewa maso tsakiya wanda ake alakanta shi da rikicin addini tsakanin manoma Kirista da kuma makiyaya Fulani Musulmi. Ko a wa'adin mulkin shugaba Trump na farko ya taɓa saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa da su, amma wanda ya gaje shi shugaba Joe Biden ya cire Najeriya daga wannan tsarin a shekarar 2021. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ci gaba da kare Najeriya da arewacin Najeriya da kuma ɗora musulmai akan kafirai har kullum. Shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump ya yi barazanar ɗaukan matakin soji a kan Najeriya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukan matakin soji a kan Najeriya bayan zargin gwamnatin ƙasar da sa ido ana yi wa mabiya addinin Kiristoci kisan gilla. Cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na dandalin Truth Social, Trump ya yi barazanar dakatar da duk wani tallafi ga Najeriya. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zargin na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. To amma babban abin tambayan a nan shine, shin ko Amurka tana da hurumin shiga Najeriya domin yin yaƙi da ta'addanci? Tun a farko dai kun ji shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukan matakin soji a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da ƙyalewa ana kashe Kiristoci. A wani saƙo da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce Washington na iya shiga Najeriya da ƙarfin soji don kakkaɓe wani abu da ya kira 'yan ta'adda masu kishin Islama da ke aikata ta'asa. Ya kuma yi barazanar dakatar da duk wani tallafin Amurka ga Najeriya. Tuni gwamnatin ƙasar ta yi watsi da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci babu gaira ba dalili a yankin arewacin Najeriya, inda galibi musulmai ne suka fi yawa. A bayanin da Mr. Trump ya wallafa a kafar sada zumuntarsa ta Truth Social a ranar Asabar, ya ce ya ba ma'aikatan tsaron Amurka umarni ta fara shiri domin ɗaukan matakin gaggawa a kan Najeriya. Matuƙar gwamnatin Najeriya za ta ci gaba da zira ido ana kashe Kiristoci babu gaira ba dalili, in ji shi. Shugaban na Amurka da ke da'awan samun lamban yabo ta zaman lafiya a duniya, ya kuma yi mummunan kalamai ga Najeriya, inda ya ce Amurka za ta shiga cikin ƙasar da a yanzu ta wulaƙanta a duniya, wato Najeriya kenan. Tun a ranar Juma'an da ta gabata ne Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya kuma masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama ne ke aikata kisan, ba tare da ya bada wata hujja ba. Wasu 'yan siyasan Amurka ne suka fara hura wutan zargin, inda a watan Maris ɗan majalisar Amurka Chris Smith ya yi kira akan a saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu. To daga nan ne fa wutar ta ci gaba da ruruwa. Haka ma a watan Oktoba, Sanata Ted Cruz da wani ɗan majalisar wakilai dukansu suka zargi gwamnatin Najeriya da yin ko oho a kisan da ake yi wa Kiristoci. Wannan matakin ne ya ƙara wa masu da'awan ana kashe Kiristoci ƙwarin gwiwa a Najeriya, tare da ƙara ingiza ƙasar Amurka akan cewa lallai sai ta ɗauki matakin soji akan Najeriya. A shekarun baya dai ƙasar ta Najeriya ta yi fama da rikicin ƙabilanci da na addini, inda a yanzu ma hakan yake ci gaba da tasiri a wannan zamanin na tsari na siyasa a ƙasar. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashen hankula da dama, waɗanda masana suka ce ana kashe Kiristoci ne da Musulmai ba tare da bambancewa ba. A halin yanzu dai babu wani sabon martani da ya fito daga bakin gwamnatin Najeriya bayan barazanar ɗaukan mataki da shugaban ƙasar Amurka ya yi a kan ƙasar. Amma tun da farko kun ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Asabar ya ce ikirarin baya nuna gaskiyar lamarin a Najeriya. 'Yancin gudanar da addini ya kasance ginshiƙin da aka san mu da shi kuma zai ci gaba da kasancewa insha Allahu, in ji shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tun da farko ma'aikatan harkokin wajen Najeriya ta musanta ikirarin na Trump da kuma zargin cewa ana kisan Kiristoci a Najeriya a wani sanarwa da ta wallafa a ranar Asabar. 'Yan Najeriya suna gudanar da addinin su yadda ya kamata kuma suna gudanar da shi ba tare da wata tsangwama ba, a cewar sanarwar. Sanarwar ta ƙara da cewa a ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnatinsa tana ƙoƙari wajen yaƙi da ta'addanci tare kuma da ƙarfafa gwiwa da kare rayukan al'umma ba tare da nuna bambanci ba, in ji sanarwar. Gwamnatin ta ce Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa da Amurka da sauran ƙasashen duniya domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Najeriya dai ƙasa ce mai yawan musulmai a yankin arewaci da kuma ɗumbin Kirista a yankin kudanci. Najeriya ta daɗe tana fama da matsaloli, musamman rikicin Boko Haram da ya kashe dubban mutane tare da raba sama da mutum miliyan 2 da muhallansu a yankin arewa maso gabashi. Najeriya kuma tana fama da matsalan 'yan fashin daji da ke satan mutane domin amsan kuɗin fansa a yankin arewa maso yammaci. Akwai kuma rikicin makiyaya da manoma a yankin arewa maso tsakiya wanda ake alakanta shi da rikicin addini tsakanin manoma Kirista da kuma makiyaya Fulani Musulmi. Ko a wa'adin mulkin shugaba Trump na farko ya taɓa saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa da su, amma wanda ya gaje shi shugaba Joe Biden ya cire Najeriya daga wannan tsarin a shekarar 2021. Allah Subhanahu wata'ala muke roƙo ya ci gaba da kare Najeriya da arewacin Najeriya da kuma ɗora musulmai akan kafirai har kullum.